Ba misali da cewa a ce aljanin barakallahu nan ciki nan an kai shi, ba wai da nisa ba. Ɗaliba ce cikin ɗalibanmu, wata ta yi mata mugunyar dubara ta kai ta ga wani mai sihiri, kuma cikin garin Gusau, ba waje ba, ba Akwa Ibom ba, ba Enugu ba, ba ina ba. Mijinta zai aure, tana son ko ta halin kaka ba zai auren nan ba. An ka ce akwai wanda za a yi, amma ba wai Allah nan farko da tagga sulukin wannan mutum sai ta ji tsoro, ta kan bashi lamba, amma sai ta ƙi komawa. Abin da ya bada mamaki, ba Allah nan ta yi hito daga gidanta, ta yi ban kwana da mijinta, za ta je makaranta, sai ga waya. A lokacin da ya bugo mata wayan nan, sai jikin shi ta kama rawa. "Ina jiran ki yanzu yanzu." Kawai sai ta bi hanya. To da ta bi hanya can, Allah ya tsare ta ga wanda ya so ya fasikanci da ita a can. To yanzu abin da za a yi, da ya ga dai alama mai kamun kai ce, ya ce to abin da za a yi, taimakon ɗaya da za mu yi maki, an shiga wata aya, ki je ki ba mijinki ya rubuta ga al'aurar shi ya sadu da ke, an yi maganin wannan. Ta ce to ai malam wanga bai yawa, to bari in aika maki aljani sai ya sadu da ke gidanki sadda mijinki bai nan. Ta ce a malam aljani, to ai ina tsoro. A'a, bai komi. Ya ci gaba da ya mata dubaru daban-daban. Sai ce yaushe ne mijinki abba nan? Yanzu dai bai nan. To ki tahi, aljanin na nan tahi. Yanzu gashi sai yana dawafi Makka, in ya gama dawafi zai zo. To ita ko sai ta buga wa mijinta, saboda ita ba fasika ba ce. Sai ta kira mijinta, ba zo ka ji in faɗa maka abin da ya faru, kuma yanzu mutumin nan ka ji wa da mun kai. Sai mijin ya zo, sun kalaɓe gehe. To ana nan shikenan, sai ga mutumin nan an sauke shi da jallabiya. Ya ce zai zo da jallabiya, zai zo da kyalle rihe ya rihe kan shi, zai zo da talkami irin na sarakuna, amma gakkiyar da ki dibi huskar shi, da ya kwankwasa gida ki buɗe. Ta ga mutum an ajiye shi da mashin, ta leƙo ta taga, sai ta yi ƙoƙari ta buga waya, tana kallo ya sa hannu, ta gane, ya ɗasa hannu ya ɗauki waya. Gashi tsaye, amma sai ya ce mata a'a, ki yi hankuri, gashi na yanzu yana muƙamu Ibrahim, yana raka'o'i bayan muƙamu Ibrahima. To ga iya dawo, ta ce ke aljani minti guda ya kawo daga Makka. Ta ƙara tabbatar da wane ne aljanin nan. To gaugawar da mijin ya yi shi yasa ba a kama ba, ya gudu ya faɗa cikin makabartar ga tabarakallahu. Shi yasa aka ce aljanin barakallahu. Dan Allah ku duba irin wannan, wai da sunan malantaka za a shirya wannan mugun abu cikin al'umma.